Alƙawarin Masoya, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da manu suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafi na 12. A littafin da ya gabata, littafi na 11, mun dakata daidai inda kaga ina maka maganar gaskiya kana ɗaukar maganar addini. Wallahi ka kuskura ka bashi abun hannunka, to ina mai tabbatar maka ka shiga tarko. Yau ka fara shigowa rayuwata, ka shigo ne da kyautatawa da tausayi a gare ni. Ba zan so kaddara ta shafe ka ba. Kar ka bashi kuɗin nan. Tsaki kawai Lahab ɗin yayi yana miƙa wa tsohon da ya iso kusa da su kuɗin, yana cewa mu musulmai muna kyauta don Allah, sannan babu abin da zai faru da mu sai da izinin Allah. Insha Allah, Allah zai dubi niyyata, ko ma menene ba zai bashi ikon cutar da ni ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bai iya sa maganarsa ba, nan na cikin zafin nama ta saka hannuwa ta fisge kuɗin. Cikin jin haushi Lab ɗin ya juyo gare ta. Ke, wai me haka ne? Da babu kyauta, da babu kyau taimako, da zan taimaka miki ne. Dan Allah ki ban kuɗi na. In ba shi kuɗin ta yi cikin jin haushi ya saka hannuwa zai fisge kuɗin. Da sauri na ta ɓoye hannun nata mai kuɗin a bayanta. Hannayen nata duka biyu ya kama da ƙarfi zai ƙwace kuɗin. Abu kamar kokowa har mai keke ya sa baki su bari, amma ina, Lab na ci abunsa. Sai da ya amshe kuɗin nasa, juyawa ya yi zai miƙa wa tsohon, amma me wayan babu kowa a gun. Bai kawo komai a ransa ba illa mutumin ma ya yi wucewarsa ne. Nenna da ke riƙe da kulanta garin faɗa har ya ta yadda shi a ƙasan keke. Da sauri ta saka hannuwa ta ɗauko shi tana kallon Lab. Shi ma kallon ta yayi irin kallo mai hararan nan. Ke, lafiya kike kallo na? Gashi ma tsohon ya tafi. Girgiza masa kai kawai ta yi tare da nuna masa kulanta da ke kwance kamar ma mara lafiya. Da hannu a cikin fuskar tausayi, amma ba ta yi magana ba. Kuna da aiki a gabanku. A ce mutum ya kama kiwon kule har makaranta. Allah kai mu gobe ki zo da wannan kulen, insha Allah sai na kai karanki wajen principal. Shiru ta masa again, ba ta sake ce masa komai ba. Shi ma gyara zama ya ganin ma an sake hanya. Don Allah mai keke ka ja wuta sosai, sauri muke. Kai dan samari, ba gudun da zan ƙara yin ga magariba ma yayi har kana cewa ma na ƙara wuta. Ganin fa mai keken nan ɗan jaraba ne yasa Lab ɗin yin shiru, ganin sai mita yake masa akan ya ce ya ƙara wuta. Ana kiraye kirayen sallar magariba suka shigo GRA har ƙofar gidan su na mai keke ya fakin bayan kwatance da ta masa na gidan nasu. Sauka ta a hankali, jiri na ibarta, ta dafe ƙofar gidan nasu. Take karnukan nan suka zaburo, ganin ta yasa su koma su kai kwanciyarsu. Miƙa wa mai keke kuɗi Lab ɗin yayi, shi ma ya sauka gun. Jakan nan na ya ɗauka ya riƙe. Mu je ko? Da mamaki ta ce, ina? Cikin gidan naku mana, ko za ki riƙo jakan ne? Mu je na mamum naki bayani akan rashin cin abincinki da ba kya yi. Girgiza masa kai tai tana miƙa masa hannuwa. Ka bani jakana, bana da mama. Duk uwa ba za a ce mata diyarta ta bata da lafiya ta ki zuwa ba tun safe. Ni nan ba gidanmu ba ne. Da gaske kike? To me yasa ma ba za ki je gidan kun ba? Kaga, ka bani jakana kawai. Miƙa mata jakan yayi, da ƙyar ta karɓa. Bayan ta juya tana kallon sa a sanye ta ce, "Thank you for everything." Murmushi kawai yayi yana shafa kansa. Ita ma bata jira amsar da za ta samu daga gare shi ba, ta buɗe gate ɗin ta shiga. Har ta yi nisa ma ta ji ya ce mata, "Baki ji ba?" Juyowa ta tana kallon sa amma bata ce masa komai ba. Wai na ce baki faɗa min sunanki ba. Kai tsaye ta ce, Ninna Obinna. Ya mutsa fuska ya cikin raha ya ce, "Labiba, nice name." Waro ido ta yi jin sunan da ya kira ta da shi. Hannunta ta ware alaman ma tambaya. Shi ma girgiza mata kai ya haɗe da ce mata, "Ki tabbatar kin sha maganin da dakta ya ba mu, yana nan a jakanki, sannan ki daure ki ci abinci ki huta." Juyawa kawai ta yi ta nufi falon, duk yana tsaye har ta buɗe ta shiga. Ganin ta ɓace masa da gani ya sa shi juyawa, shi ma ya ɗauki hanyar layinsu. Zuwa lokacin an shiga sallar magariba, hakan ya sa ya yi alwala ya shiga masallacin kawai, bai isa gida ba. Ana idar da sallah ya bi 'yan gidan nasu zuwa cikin gida. Zama suka falo, Abba ya kalle shi da kyau. "Lab, ina ka shiga yau?" "Yaya, ina makaranta ne." "Wani irin makaranta, Lab, bayan ma 'yan uwanka sun dawo makaranta tun ƙarfe 3 na yamma, kai sai ƙarfe 6, sannan ka ce mini kana makaranta, kuma ka faɗa min wai makaranta ka fito? Wallahi yaya, ka tambayi Rab, yau a school na wuni fa." Muzammil ne ya tare Abu da sauri ya ce, "Rufe min baki, in ka wuni a school sai aka ce kai magariba a can? Ya za a yi mutum na makaranta jakansa ya dawo gida?" Kash, sai ma yanzu ya tuna da zancen school bag nashi, kuma ya san Rab ne kawai dai zai kawo masa gida. Yaya, ni na ba Rab ɗin ya kawo mini, na ɗau littattafai a library ne. Allah shirye ka Lab, tashi ka je.
Miƙewa ya wuce ɗakin. Wanka ya sauya kayansa ya nufi dining. Yau kam har da shi aka yi dinner. Umaima ke raba abinci wa kowa. Har ta zo kan Lab, tuwon shinkafa ne miyar shuwaka, ga kifi manya-manya na yawo a ciki. Tana gama zuba masa, a hankali ya gutsiri tuwon ya talla miya har ya sa tuwon a baki, sai kuma ya dakata yana tunanin Ninna da yanzu ta faɗo masa a rai. Ko tashi abincin, ko ita ta ci yanzu oho, ko ta sha maganinta oho, ko me take yi iwar haka? Allahu a'lamu. Sosai ya zurfi cikin tunanin movement nasu na yau. Ji yayi an ƙwace tuwon hannun nasa. Da sauri ya ɗaga kansa ya kalli wannan. Ram ne da ke zaune a gefensa, sai jama'ar dining inda suka bar cin abinci ga baki ɗayansu suka zuba masa ido suna mamakin yau rana ta farko kenan da suka ga Lab ya yi zurfi a cikin tunani. Don shi komai nashi a watse yake, baya ajiyewa kansa damuwa a zuciya. Gashi yau ma sun ga saɓanin haka. Bin su da kallo shi ma yake kamar ma yanda suke kallon sa, har idanuwansa suka sauka akan Uzaifa. Cikin in'ina ce, "Kai, menene haka? Ka wani zuba min ido, ka ci abinci mana, kana tsaya kana shirme." Muzammil ne ya karɓi zancen. "Ba maye zaka ce ba, mayu zaka ce, dukan mu kallon ka muke. Wato Uzaifa ne ma marainin wayonka ko? Shi yasa ma ka yaɓashe shi ko? Tukunna ma tunanin uwar me kake yanzu? Tambaye shi kan ko wani abun ya je ɓaro, ko wani masifan ya je jawo kansa, wa ya sani ma." Mamu ta ce cikin harare-harare. Addaiya da ke zaune a falo tana jin su, da sauri ta miƙe tsaye. "Ke Halima, masifa ya ƙare a kanki banda Ammar Umar. Babu abin da zai faru sai alkhairi, aniyar ki ya bi ki mai mugun baki kawai." "Don Allah ya isa ka Addaiya, ke kuma Halima ba za ki kama bakinki ba ko? Ina hana ki shiga abin da babu ruwanki kina yi ko? Wata rana za ki ga ba daidai ba." Abu da ke wanke hannuwansa ne ce yana miƙewa ya bar dining ɗin. Lab kam abinci ma kasa ci yayi, haka kawai da ya ji ba zai iya cin abinci ba, ba tare da ya san halin da Nana ke ciki ba. Ƙudurtawa ya a ransa yana fita sallan isha zai kwashe jikinsa ya layin nasu. Ana idar da sallah har yayi nisa ya ji Muzammil na ƙwala masa kira. Ji yayi kamar ma ya zura a guje, wallahi da rana ne ba zai tsaya ba, gudunsa kawai zai yi. Dawowa baya yayi har ma inda Muzammil ɗin ke tsaye a bakin gate. "Lab, yawon dare ka fara ne ko me?" Girgiza kai yayi cikin haushi ya ce, "Adewale ne bai da lafiya, shine zan je na duba shi." "Maƙaryacin banza, Adewale da na gani da yamman nan a hanyar filin bal?" Nuna shi da yatsa. "Wallahi Lab ina tausayin ka, baka tausayin kanka. Kafin na rufe idona na buɗe ka ce mini, ka ɓace mini da gani, ka ji ko?" Da sauri Lab ɗin ya cikin gida, direct kan kujeran babban falo ya hau ya kwanta. Likimo ya yi kawai dai ya rasa ma me ke masa daɗi yau, jinsa yake wani irin yanayi yake ji da shi. A yau yana jin sa wani incomplete, kamar ma yadda aka saba duk dare za a zauna a falo babba ana hira kafin nan a je a kwanta sai an sha abubuwan kayan gona. Yau ma hakan take, ɗaya ɗaya ake zuwa har ma aka cika falo, kowa yana yin abin da ke gabansa, wasu suna danna waya, wasu suna wani abun. Lab na kwance ya juya mutane baya yana fuskantar kujera, har da ma kafafuwansa ma ya haɗe soje ɗaya ya kuto filo, hannayensa kuma suna zaune. Yau fa jama'an gidan nan na ganin sabon salo a gun Lab. Nutsuwarsa na yau ya bambanta da koyaushe, dan dai bai saba natsuwa ba shi. Ko bai da lafiya ma baya natsuwa waje ɗaya, yana nan yana karambani. Bangaren Ninna, Ninna na shiga falon su ta ci karo da Jenifa da ke tsaye a bakin window, sai mom da ke kan kujera, ko kallon su ma bata ƙara yi ba, ta yi hanyar ɗakinta. Dukansu da tsaki suka raka ta. Tana shiga ɗakin dama ji take kamar ma za ta mutu, da sauri ta kwanta akan gado, ko uniform nata ma bata cire ba. Kulen ma ajiye shi ta yi, duk da shi ma ba lafiyar ba ne da shi. Lab ya biya balbaɗe shi da duka. Har kusan ƙarfe 9 na dare tana kwance bata ko rimtsa ba. Gashi bakinta ma babu daɗi, maganin ma bata sha ba. Maganar Lahab ne ya faɗo mata a rai. Ta miƙe da sauri, tawul nata ta zaro a saman ƙofar toilet ta shiga wanka. Ta ɗaure tawul ɗin ta fito tare da jiƙa kayan makarantanta a bucket. Allah ma ya sa kala uku ne aka ɗinka mata. Komai komai bata shafa ba. Ta buɗe wardrobe na kayanta, wani skirt pencil mai tsago a baya ta saka, sai riga mai ɗan lele, socks ta sanya a kafarta ta fito daga ɗakin. Tafiya take a hankali hankali har ta fito falo, amma yanzu kan babu kowa a cikin falo. Kicin ta shiga, buɗe kuloli ta yi ta mayar ta rufe tare da jan ɗan ƙaramin tsaki. Tukunya ta ɗauka tare da ruwa ta ɗaura a gas. Binciken Lipton ta fara yi ta zuba a ciki, sai suga ta rufe. Tana tsaye a wajen har ya tafarfasa, juyewa ta yi a kwaf ta ɗauki cokali. Ɗauka ta yi ta nufi barin kicin ɗin.
Tsayawa ta yi ganin Jenifa a bakin kicin ɗin, sai girgiza kwankwaso take cikin masifa ta soma magana. "Wannan gidan ubanki ne ko? Da zaki dafa abin da kika ga dama? Oh, wato ma abin da aka dafa bai miki ba, shine ma zaki dafa naki ke ɗaya. Ubanki ne ke cefanen?" Ran Ninna ba ƙaramin ɓaci sosai, amma sai ƙoƙarin dannewa take, bare ma tare da ta kula Jenifa dama burinta kenan ta ɓata mata rai. Haka ta bi gefen Jenifa za ta wuce. Shan gabanta Jenifa ta yi tare da sa hannuwa za ta ƙwace kwaf ɗin da tea. Jan kwaf ɗin ta yi, Ninna kuma ta ƙi sakewa. Ƙara ja da ƙarfi Jenifa ta yi a zuciya, Ninna ta sake mata kwaf ɗin. Ai ba zata kawai ruwan zafi ta farfashe ya watsu mata a ƙafafuwa. Abunka da jiki mai shafe-shafe take ta sake ta sanya ƙara da ƙarfi wanda ya sa Mom da Sara rugowa daga ɗakunansu suna tambayar me ya same ta. Ninna da ke gefe ta koma ta tsaya bata ce komai ba. Cikin kuka Jenifa ke ce musu Ninna ce ta zuba mata ruwan zafi. A Saliman ma ta nufi Ninna cikin zafin rai za ta kwaɗa mata mari. Cikin zafin nama Ninna ta cafke hannuwanta cikin zafi zafi ta ce, "Kar ki kuskura ki ce za ki saka hannuwanki a jikina don abun ba zai miki kyau ba." Tana gama magana ta wurgar da hannuwan Mumma ta fita kicin ɗin. Gabaki ɗayansu da ido suka bi ta suna mamakin wannan al'amari. Dama Ninna na da baki ne haka ake ganin ta salaha salaha salaha, a sai ita ɗin ma wata kala ce. Peace na tsaya ƙofar ɗakinta tana sauraron duk abin da ke faruwa, amma bata iso cikin kicin ɗin ba. Ninna ma yi dai kamar ma bata san ma da mutum a tsaye ba. Ɗakin ta shiga ta maida ƙofa ta rufe har da makulli. Kwanciya ta yi tana jin babu daɗi na missing ɗin lesson da ta yi a yau. Jakanta da ke gefe ta jawo takardu ta fara buɗewa. Ta cire ɗaya bayan ɗaya tana ajewa akan gado da niyyar bitan su don ma ta gaji da zaman kaɗaici ita kaɗai. Hannunta ta dakatar da ke cikin jakan jin ya taɓo kamar laida. Jawo laidan ta yi tana kallo da mamaki, gilas nata ne a ciki, gyarawa ta yi. Tana buɗe laidan ganin laidan kamar ma na wajen sai da kayan ciye-ciye. Buɗe laidan ta yi ta ga laida babba a ciki, buɗe laidan ta yi tare da ware ido. Kek ne babba ɗan madaidaici amma bai kai na birthday girma ba. Sai ɗan card a gefe a manne. Buɗe card ɗin ta yi, leta ne Lab ya bar mata. An yi rubutu mai shegen kyau da black pen, "For you." Maimaitawa ta yi, "For you." Ɓare laidan ta yi ta ajiye kek ɗin a kan gado, ta ɗau wuƙar da ke maƙale a gefenta ta yanka. Tana ɗaukan kaɗan kaɗan tana ci sosai, kek ɗin ya yi mata daɗi ba na wasa ba. Tana tsaka da ci tunawa da kullun nata. Yayyanka masa ta yi ta aje masa, amma ƙememe ya ce ba zai ci ba. Har ta yi mamaki hakan, amma ta bar ta basar kawai. Ta samu ta ci kek ɗin da ɗan yawa, sauran ta laluɓe shi da laidansa ta aje shi a cikin durowa bayan ta kulle. Wanke hannuwanta ta yi ta shiga toilet ta taro ruwa a famfo ta sha maganin da shi. Kwanciya ta yi haɗe da kashe wutar ta lumshe idanuwanta a hankali har bacci ya samu ya sace ta a sace. Lab kan jin surutunsu ya ishe shi ya sa shi miƙewa da sauri ya cikin ɗaki. Kwanciya ya yi kawai da ya rasa mai ke masa daɗi, ƙara wayarsa ya hau yi. Ya ɗauka ya duba, ganin Adewale ne ya sa shi ɗaukar wayar ya kara wayarsa a kunne. "Hello guy, hi, ya kake?" "Normal friend, ya su mom?" "Kalau suke. Yau an tashi mun neme ka ba mu ganka ba. Gashi kuma har ghetto mun je shiru fa baka nan." "Oh, na je wani waje ne fa." "Ina kenan?" "Kai wallahi rabu da ni da sa idan nan naka. Aha, ya ishe ni. Amma dai ba wai dai faɗan ku da Nabil ba ne ya sa ma ka ware mu gefe ko? Haba Lab, ban san ka da riƙo ba. Ba yau kuka fara samun damuwa ba. Da ƙarshe ka je don Allah ku sasanta, amma na ga ko damuwa ma da faɗar ma baka yi ba. Kaga Ade, ina da abubuwan yi da yawa, ka banni na ji da abun da ke damuna, kar ka ƙara min zafi akan zafi kawai." "Allah baka haƙuri, dama kawai dai na kira ka ne na ji inda ka shiga. Gobe idan za mu sukul na biyo ka mu wuce?" "No, ku tafi abin ku kawai." Kashe wayar kawai Adewale bai sake cewa komai ba. Lab ma kwanciya ya har Rahab ɗin ya shigo duk yana kwance. Gefensa ya zo ya zauna haɗe da zuba tagumi yana kallon Lab. "Kai, lafiya ka zo ka zauna ka zuba min na mujiya?" "Lab, ba dole na zuba maka ba. Yau ga baki ɗaya na ga kamar ma wani abu na damunka." Shiru Lab ɗin ya masa, surutu yake amma Lab bai ko kula shi ba, har ya gaji dan kanshi ya koma ya kwanta. Ba shi ya samu bacci ba sai kusan ƙarfe 1 na dare ya samu bacci ya ɗauke shi. Tsaye yake a cikin wani gagarumin kasungumin daji mai ɗauke da manya-manyan itatuwa haɗe da Korayen ganye masu ban tsoro da duhu. Ga kogi a gabansa mai girman gaske, yayin da ruwan ciki ya kasance ja kamar jini-jini. Da ƙarfi ya ji an hankaɗa shi cikin ruwan, cikin ikon Allah ya kauce bai faɗi ba, ya faɗi a gefe. Kallon bayansa ya yi don ganin wane ne ke son tura shi a cikin wannan ruwa. Wani mummunan halitta ne sanye da kaya jajajur, ko kyan gani ma bai da shi. Hannun nasa zai kamo shi, da gudu-gudu ya miƙe tsaye ya ruga da gudu ya cikin daji. Wannan mummunan halittan ya rufa masa baya, gudu yake yana ganin dajin na jujjuya masa. Ga wasu manya-manyan kululluka baƙaƙe da ke takawa. Wasu na saukowa daga saman itatuwa, wasu kuma suna fitowa daga wasu wurare suna kai masa hari yana kaucewa. Aƙalla ya kai awanni 3 zuwa 2 yana ‘yan gudu kafin nan ya ja birki, ganin tsoho mai farin furfura a gabansa. Tsohon nan in bai manta ba ya haɗu da shi kafin nan. Tsayawa yana dariya tare da nuna shi da hannuwa, sai kuma ya hurgar da sandan shi. Ya wani nannaɗe jikinsa ya zama makeken maciji ya nufi kansa shi ma. Rikicewa ya yi, ya rasa ma ina zai nufa, gaba maciji, baya kuma halittun nan da kululluka suna nan suna kusanto shi. Tsugunawa ya kawai da ya kama kansa yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga kansa macijin nan yayi zai sare shi, a take ta bayyana cikin shiga na mayaka, wukar da ke hannunta ta ɗaga da ƙarfi za ta sare kan maciji, kafin wukar ya same shi tuni ya yi ɓat ya ɓace. Da sauri ya ɗago kansa jin hannun mutum a kafaɗarsa ya taɓa shi. Zaro ido ya ganin wacce ke gabansa, cikin tsawa take ce masa, "Ka tashi, ka tashi, ka tashi na ce maka." Babbar magana. To shikenan, Alƙawarin Masoya kenan kuke saurara daga bakin Sadiq Namiji One, wanda ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim. Wanda kamar yadda na faɗa muku a littafi na 11, a labarin zai iya tsayawa a koda yaushe, to sai ku haƙuri a nan gurin labarin ya tsaya kamun nan mu ji daga gare ta. Na ga a comment section, na ga ƙorafe-ƙorafen ku na cewar wasu ba su ji daɗin fara karanta littafin da ba a gama rubutawa ba. Baya da daɗi. Eh, haka ne, amma wannan ɗin ba wai shi rayuwa mutum yana iya rayuwa yana cikin rayuwarsa ma sai ya rasu. To ba wai na ce zan ƙalubalanci abin da kuka faɗa ba ne, a'a, kawai dai mun sha karanta littattafai da dama a cikin channel ɗin nan wanda ya kai shekara 2 muna karanta littattafan da ba a kammala su ba, kuma muna nan muna yi, kuma har ana rubuta muna karanta har mu kammala. Irin su Ranar Nadama, Matar Makaho, Auren Kwangila. Idan na ce zan karanto muku littattafan da muka karanta ba tare da an kammala su ba, suna da yawa. To wannan ba shi ne karo na farko ba, amma insha Allahu mun ɗauki wannan gyara. In Allah da za mu iya bakin ƙoƙarin mu wurin ganin ko da a ce za a samu matsala ma, to ba zai kasance daga shi rubutun labarin ba. In dai har labari bai complete ba, insha Allahu ba za mu yi ba. Sai dai kuma akwai wani tsaiko da ake iya samu daga su karan kansu marubutan, sukan iya haramta karanta labarin saboda wani dalili nasu, ko kuma idan har cinikin bai kankama ba, abin da aka ba su sun rena mu, kuma ba za mu iya biyan abin da suke nema ɗin ba saboda mu ma muna neman na abinci. Kasancewar haka ya sa gaskiya shi ma yana iya tsaida labari. Amma dai ku yi haƙuri, insha Allahu na ɗauki gyaran da kuka kawo, ko in ce ƙorafin ku ya karɓu. Insha Allahu ba za a sake ba. Daga yanzu za mu canza labari. Kuma tsofin labarai da kuke kallon nake saka muku a tasha ta Official Sadiq Namiji One, ba komai ba ne yasa nake sanyawa face da yawa yawa ana bibiya na akan waɗannan labarai, musamman ma na Bin Hamza da kuke kallo. Na matsa muku ina sa muku, wasu kun ji su a tashoshi daban-daban, wasu tashan fa sun ɓata, wasu tashan an rasa me ya same su, ba sa ma aiki, ko ka sa littafin ba zai yi ba, wani littafin ga su nan dai da sauransu dai. To shi yasa ni kuma na ƙudurci aniyar insha Allahu duk wani labari da Bin Hamza ya karanta, ba dai ni kan zan ce muku duk wanda na karanta ba, ni kan ba sabo ba, ba zan iya sa muku tsofin littattafai na ba, saboda ina tafiya ne a hanyar Numan to Jalingo, a Numan to Gombe. Kun ga gargada ne yayi yawa, sai ku kalli ina ta gargada. Ni fa ba da ku nake ba, ina faɗa musu ne yadda abun ya faru. To kun ga daga nan sai mu haɗa littafi na sabbi, ni littafi na sabi kenan, saboda tsofin littafi na ni karan kaina ma bana iya ji, ballantana ko kuma ku ji lokacin.
To saboda haka dai za mu haɗu ne a littafi na Sabi, shine zan ci gaba da sa muku littattafansa duka wanda kuka wuce, wanda kuma kuke so za ku ji daɗin ku, da wanda ma suka taɓa ji da wanda ma ba su taɓa ji ba, zan ci gaba da sa muku insha Allahu. Za a waye gari babu littafin da za ku nema ku rasa matuƙar mu muka karanta.